الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Laraba, 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 14 ga watan Jun shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, malin yana mana bayani dangane da tarin sunaye waɗanda suka dace da tsari na shari'a, waɗanda ake laƙaba ma ahalus sunna su, wanda ba su ci karo da karantarwar addini ba. Malam yake zayyana mana a nan, sannan kuma yake faɗin dalilan da ya sa waɗannan laƙabba suka samu asali. Dan duk wani abin da za ga wani ya yi, to kawai ga za ga ya samu asali daga wani abu ne. An gane wannan? In bin Allah mutum ya yi, za ga ya samu asali daga wani abu. In fanɗarewa yi, haka shi ma ya samo asali daga wani abu ne. Ba lalle abin da ya samar da abin ya zama mai kyau ba, ko ba lalle abin da za ka yi bayan samuwan shi ma ya zama mai kyau ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Misali, a ce mutum ne ya so aure, ya rasa kuɗin aure, ya rasa yadda zai yi aure, sai ya ce to cin da yanzu yana da buƙata, bari ya je ya lalata. An gane? Yanzu rashin da ya fada ciki ya halatta mai lalata? Ya halartar mashi ba. Idan kaza ya sababu sakamakon kaza, shi wannan kazan da zai biyo ba, in shari'a ba ta son shi, to wannan abin illa ne. Ana fahimtar wannan? To malam zai zo zai mana bayani wai me ya haifar da waɗannan sunaye, kuma me yasa ake kiran Ahlus sunna da su, menene masabbabin da ya sabbabar da haka. In baka fahimci wannan ba, sai ka zo ka samu kanka cikin rudani. Ana gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Malai ce kala Sheikh Bakar Abu Zaid fi hukumin lintima'i ila firak wal ahzabi wal jama'at islamiyya. Wannan littafi ne wanda Bakar Abdullahi Abu Zaid ya rubuta shi, mai suna Hukumar Lintima'i. Menene hukuncin mutum ya danganta kan shi ilal firak, zuwa ga waɗannan ƙungiyoyi, wal Ahzab? Ma'ana firak su ne, in ka so ka ce kaman Izala, no, Izala ba ta zama firak ba, sai dai misali a ce kaman waɗannan Mu'tazila, waɗannan Kadariya, waɗannan Murji'a, waɗannan Shi'a, da duk waɗannan ruɗanin. Menene hukuncin ka danganta kanka zuwa ga wannan alfirak ɗin? Sai ya ce wal Ahzab, ko me hukuncin ka danganta kanka zuwa ga ƙungiyoyi kamar ƙungiyar Izala, kamar ƙungiyar Ahababu, kamar ƙungiyar Fitiyanu, kamar ƙungiyar kaza da kaza da kaza? An gane wannan da kyau ko? Wal jama'at, ko a ce mu ne Jama'atu Ahlus Sunna ko jama'atu kaza ko kun gane wannan da kyau ko? Me hukuncin kai ka zama memba a cikin wannan, ko kuma ka riƙa danganta kai kanka da su? An gano wannan da kyau ko? In aka ce ina Jama'atu Nasfat, ka ce ha anaza. Kun gano wannan da kyau ko? Me hukuncin wannan? Kuma waɗannan ƙungiyoyi al-islamiyya, an gane? To shine Bakar Abdullahi Abu Zaid ya rubuta littafi kan wannan. Shi yasa kafin ka je ka za ka shiga cikin wata harka, ko ka zama ɗan harkan, ko ka zama ɗan wani abu, abin da yake wajibi gare ka kai me ka san abin tukuna akan ilimi.
Don bai halatta mutum ya aikata wani hukunci ba, ko ya hukuncin yake, ko ya aikata aiki, ko ya aikin yake, ta yi alama hukumar lahi fi. In ba haka ba za ka samu kanka cikin matsala. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Malai ce lamma hasalat tilkal firaq. Bakar Abdullahi Abu Zaid ya ce yayin da waɗannan ƙungiyoyi suka faru, muntasibatan ilal Islam, wanda suke ƙoƙarin danganta kansu da tsiya zuwa ga addinin Musulunci, munshaqqatun an umudil fikri, an umudil fiqariyyin lil muslimin, wanda aka tsago su da ƙarfi da yaji daga doron bayan musulmi. Misali a ce ƙashin bayan ka a ce za a ɓallo wani abu a cikin shi, ƙara ma ƙarfi aka yi ko rage ma ƙarfi aka yi? To waɗannan ƙungiyoyin da waɗannan rarrabuwan da waɗannan jama'at ɗin, to kaman ƙashin bayan musulunci ne, wannan ya ɓallo nan, wannan ya ɓallo nan, wannan ya ɓallo nan. Su musulmin ƙara masu ƙarfi ake ko rage masu ƙarfi? Musuluncin ƙara mai ƙarfi ake ko rage mai ƙarfi? To bala'in waɗannan firak da waɗannan Ahzab da waɗannan jama'at ɗin kenan. Duk wanda ya yunƙura kawai sai ya ja tunga ya ce mu ne 'yan kaza, mu mun fahimci kaza, mu mun ware, mu ne matsiyatan zamani. Kun gane? Kowa da irin abin da yake son zai, kuma duk wanda ka taba sai ce yana da dalili. A shari'a ko suka ce ma dalla man dalla illa ta hata hujjatihi. Babu bataccen da ya bata kowa ya face in ka kwankwasa sai ka ji ya ce wai shi yana da hujja. Ba wanda ya taɓa bata bai da hujja a duniya nan, kowa na da shi, fara tun daga kan Iblis. Amma sai dai ba kowane hujja ne ke zama dalilin da zai taimaka maka kai abin da ya saba ma shari'a. An karyo ƙashin bayan musulunci ne suke ta yi. Waɗannan sun ja nan, ya ɗibi wasu 'yan rukunin wasu 'yan tsirarin mutane, wancan ma shi ma ya ja, wannan ma ya fisga, wancan ma ya fisga. Daga haka sun ɗaiɗaita musulunci saboda wani ra'ayi da manufa na zuciya na banza. Duk wanda ka ce abin da yake ba daidai ba ne, sai je kwaso umumat na nassi, saboda ya jahilci ilimin usulul fiqhi, ya jahilci ilimin qawaidul fiqhiyya, mafi mahimmanci ya jahilci maqasid shari'a. Don ka taba sai ce ai yayo nazari, bakin daban, ma'anan bakin daban, amma jahili in yaji zai ce duk ɗaya ne. An gano wannan da ke ku. Yanzu in yamur zai je yana gwaggwagwara Hausa a Enugu, inyamurai da ba su taɓa jin Hausa ba za a ce omo Hausa. Kun gano wannan da kyau ko? A wannan sun ɗauke shi Bahaushe ne 100%, amma yana zuwa wajen Hausa tsoron shi za su fara yi. Amma a Enugu shi wanda ya iya zo tafi nawa albarka, su a wajen su wannan a gidan sarkin Kano ma yana da sarauta saboda tsaban iya Hausa. Amma yana shigowa cikin Hausawa to ya zama abin tsokana. Haka ne? To haka irin waɗannan da suke karambanin shiga cikin karantarwa cikin addini ba su iya ba, jahilan da ke tare da su, to kama waɗancan inyamuran na Enugu ne, kaga su ba su iya gano bai iya ba, amma wanda ya iya yana ji zai ce wannan shiririta ne. An gano wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. To duk su ne suka lalata addini ga sanan. Malai ce zahar alqabuhum ash-shar'iyya al-mumayyiza li jama'atil muslimina lin-nafi al-firaq wal ahwa'i anhum. Malai ce to lokacin da wannan abin ya faru ne, waɗannan abubuwa suka kasance na waɗannan ƙungiyoyi, zahar alqabuhum, sai waɗannan laƙubba na Ahlus sunna sai suka bayyana. An gane? A shar'iyya, waɗannan laƙubba na shari'a ne, shari'a ta yarda da su. Almumayyiza, waɗanda su waɗannan laƙubba suna taware ne li jama'atul muslimina, ga waɗanda waɗannan jama'a ne na musulmi na gaskiya, linnafil firaq, saboda su ƙoƙarin kau da waɗancan ƙungiyoyi, wal ahawa, da soye-soyen zuciya, anhum, daga su wannan ahalus sunna. Misali, a ƙasar nan lokacin da Izala ta zo, dole ne Izala sai ta suna, ma'ana ta raɗa ma kanta suna, wannan dole ne, saboda lokacin akwai firak wal ahawa wan Nihal, akwai ƙungiyoyi, akwai jama'o'i iri-iri waɗanda kowanne yana danganta kanshi zuwa ga addini, zuwa ga annabi, zuwa ga Allah. Kuma an ga ƙwanƙwasa ya buɗe sai ga banda ɗoyin bid'a ba abin da ke ciki, banda karikitan shirka a cikin ɗakin ba abin da ya ƙunsa, banda abubuwa na Fasikanci da zalunci da soye-soyen zuciya da miyagun al'adu masu kisan gilla, ba abin da ke cikin abin da wannan ɗakin ya kunsa. To kuma sai a ce kai kana bin addini, kana bin sunna, to sai ka zauna tare da waɗannan. A dole ne in an ganka a ciki za a kira ka da sunansu ne. Don kana son ka ce kai ba su ba ne, kai kaza ne, to kuna tare sai kai makanka suna. Wannan shi ya sababar da dole a ƙasan nan Izala sai ta fito da sunan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Su waɗannan jama'an ba masu biɗa ba ne, waɗannan jama'an ba masu shirka ba ne, waɗannan jama'an ba masu bin miyagun al'adu ba ne, ko soye-soyen zuciya, ko abin da ya shafi fasikanci, ko abin da ya shafi zalunci, ko kai mun yi ne da mun ga dama. Su ba haka suke ba. Me suke yi? Suna yakan biɗa ne su rushe ta, sannan su tsaye da sunna su mara mata baya. To duk wanda ya ji sai gane waɗannan, oho, to ba tarkacen abin da wancan ɗakin ya kunsa ba ne. An gane wannan da kyau ku? Zo kwashi takalmi akwai su a wajen. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Jama'a, kun gane ma'anan abin da wannan al'amari yake nufi? Yayin da ɓanna ne ya bayyana, to su waɗanda suka zo da nufin gyara, in har ba a mayyaze su ba, to an samu matsala. Misali, idan hayaniya ya faru a gari, hayaniya ana ta kashe-kashe, ana ta waye, idan jami'an tsaro suka zo da kayan gida, za a fahimce su? Duk wanda ya gansu zai ɗauka ko dai ɗan ɓangaren mu ne ya zo ya taya mu kashe waɗancan, ko kuma shi ɗan ɓangaren waɗancan ne ya zo ya kashe mu. Ba za a fahimta ba. To dole ana son a fahimce su, a ware su daga kowanne, sai a masu uniform. An gane wannan? Yanzu kaman Izala, sanda ta zo tana neman ta kau da bida a ƙasan nan, sunan da ta sa ma kanta dole ya sa ta sa ma kanta a matsayin uniform. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Dole ne. In ba don haka ba, sunan da Annabi Ibrahim ya sa Allah ya tabbat shi kenan ya ishe mu. An gano wannan da kyau ko? Mu musulmi. To amma in ka ce ni musulmi ne, wancan mushirikin ma shi ma ce shi musulmi ne, wancan dan bid'an ma ya ce shi musulmi ne, wancan macucin ma ya ce shi musulmi ne, to wani musulmi wanne? Kun gane wannan? Musulmin wanne? To na Izala shikenan, an gane. Jama'a, an gane misalin? Ina ganin wannan misalin ya fito karar da kowa zai iya ganewa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To dole ne ta sa aka sa sunan don a bambance daga waɗancan firak ɗin. Don a wannan lokacin da Izala ta bayyana, to ɓannan da ake da sunan addini, kare ba zai ci ba, kare ba zai ci ba. Na muna jin labarin ana cire gashin minkiri ko in mutum zai aure sai ya je ya kai ma shehi ya sukuwan sallah akan matan shi. Wani iskanci na zamani. An gane? Wallahi na ɗauka an daina. Sai ga wata baiwar Allah daga garin Ibbi ta taso, ta zo ta tambaya, bazawara ce za ta ƙara aure. An ce ba dama ta auren nan sai ta je shehi ya cire mata minkiri. Ta ce a'a. Duk malaman ta tambaya suka ce bayan da kika iya, ai wajibin alaiki kuma ki gaggauta ki ji. Ta ce kai, shine ta zo ta samu. Wai malam, munkirin nan sono ake cire shi? Na farko an cire mata. To saboda rahoto ya tabbata, na ce to tsaya, ai munkirin hawa hawa ne, kaga dole fahimta. Ke ya aka cire maki naki munkirin? Ta ce inda ake cire ma kowa. Na ce a'a, a ina son in fahimta ne. Ta ce eh, inda ake dai a haujan gado a kashe kendar. Ta ce to a ya ciru. Gano wannan da kyau. A to zai ka ce bai ciru ba, ba wannan iska ya ji ya danne ta. Kun gano wannan da kyau ko? Ta ce in za ta ƙara aure, an ce kuma sai ta ƙara komawa. Ta ce ta ma ba abin da ya dame ta, sai shi shehin da zai cire minkirin ƙazami ne. Ita ma ƙaramin shegiya ne, da a ce mai tsafta ne zuwa za ta yi. Ina gaya muku. Ta ce wallahi yanzu a garinsu duk macen da za ta yi aure sai an cire mata gashin minkiri. In ce wannan irin iskanci ne. Kuma babu ma babban ɗan iska irin mijin. Shi ne ke ƙara jaddadawa fa sai fa ta je.
Domin wai kar ta zo ta haifo mashi shege a gida. Ku ga yadda aka ɓata tunanin mutum malam. Ha ba. Kun gano wannan da kyau? Ku kalli yadda aka ɓata tunanin mutane. Wannan wata jahiliya ne na tun da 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 can. A jahiliya suna da wani salo na makirci. Idan aka ga wani zakakurin namiji ana son a samar da irin shi, to sai su riƙa tura matayensu suna bin wannan yana lalata da su don su samu ciki da maniyin shi, tsammanin a samu irin shi. Kun gane? To shine waɗannan maguzawan da suka shigo musulunci, to sai suka mai da abin kamar musulunci. Wai yanzu ga shehi, duk wanda ya aure so yake ɗan shi na farko ya zama irin wa, sai je ta kwana da shehi. An gane wannan? A haka suka fara abin fa, ana faɗin abin ƙarara. To sanda ilimi ya fara faɗi, mutane suka fara wayewa, aka fara ɗan masa turjiya, sai suka kira abin wai wani gashiri ne a gaban mace, sunan shi munkiri. Ko munkirin nan ba da komi ake cire shi ba sai da azzakari. Kun gano wannan? Kuma zakarin kowa ba zai iya cire shi ba sai nawa? Haka shehi ba ƙaramin ɗaya suka ba ne. Duk ya gama lalata da matan gari. Wai wannan kuma wai a bar wannan. To shine Izala farkon kafa da suka ce a'a. To ba za a iya gane shehin Izala da shehin waɗancan, tunda kowanne shehi ne. Amma shehi shehi ashabul yamini Izala kenan, shehi shehi ashabul shimali, to wancan hayaniyan kenan. Shikenan. Jama'a kun gane yadda ake tantance wannan? To malai ya ce abin da ya sa aka yi waɗannan sunayen kenan. Sawa'an ma kana lahum min al asma'i thabitan lahum bi asli shar'i. Malai ya ce to duk abin ɗaya ne, sunan da aka laƙaba ma waɗannan ƙungiyoyi suna ne wanda ya tabbata asalin shari'a, ma'ana ana da nassin da ya goyi bayan wannan. Misali, Malai ya ce aljama'a, alfirqatun najiya. A hadisi akwai mai alfirqa annajiya, to kaga wannan yana da nassi. Sai a ta'ifa almansura, wannan yana da nassi. Kaga waɗannan guda biyu suna da me? Nassoshi. Ok, na farko aljama'a, na biyu alfirqatun najiya, na uku at-ta'ifa almansura, aw bi wasitatil iltizamihim bis sunan, ko kuma mutanen da aka ga suna da wasita saboda ruko gangam da nassoshi amama ahlul bid'a, don tunkarar yan bida kai tsaye. So yan bida ba ruwansu da nassi, shi dan bida kawai yana gwada abin da yake ne da ka. An gane? Abin da ya daidai da tunanin shi kawai shi yake bi, ba nassin yake bi ba, ra'ayin shi yake bi. To sai ga wasu jama'a sun bayyana su 'yan na ga hadisi ne. To wannan aikin nasu sai ya haifar da wani suna gare su wanda bai karo da shari'a ba, shi ma wannan ya halatta. Malai ce walihadha hasala lahum ar-rabt bis sadr al-awwal. Da wannan ne sai aka riƙa hada waɗanda su suka ce ba za su bi 'yan baya ba sai gayyan farko, aka riƙa ce masu faƙila lahum as-salaf. 'Yan bayan kuma sai su zama mai as-salafiyya. An gane wannan da kyau ko? Sai zama mai as-salaf, sai zama waɗancan su kuma mai as-salafiyya. Ƙa'idan kenan, annabi da sahabbai su ne salaf. Duk wanda ya bi tafarkinsu sai zama mai salafi, salafiyya kenan. Kun gane wannan? In kuma ana son a tantance a bisa wani tsari na ilimi, sai a ce ƙudama'u da almutaakhiruna. Kun gane wannan da kyau ko? Yanzu misali irin su Imamu Malik, irin su Bukhari, waɗannan su salaf ne? Eh, koko ƙudama'u ne? Waɗanda suka biyo bayan su irin su Ibn Hajar da sauransu, su ƙudama'u ne ko mutaakhiruna? Duk za mu tattauna wannan cikin karatu insha Allah in muka zo tantance bayanai dangane da atwar na manhajus salafi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Shi ba wannan littafin duk wani wanda ya sa baji Na wannan harkan shi da kanshi zai ga bajin yana kokewa, don wala bajin ba zai zauna ba. Ina gaya muku, ilimi bai tafiya da shirme, bai tafiya da shi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To sai mala ya ce ahlul hadis, faƙila lahum as-salaf. Wani lokaci a ce masa salaf, ko a ce masa ahlul hadis, ko ahlul asar, ko ahlus sunnati wal jama'a. Ana kiransu wannan saboda aikinsu. Yanzu ana ganin ka da gemu sai a ce yanzu za ka ahlus sunna ne, ko da makaɗi ne kuwa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ko da kiɗa kake yi, inda ka bar gemu za ci ahlus sunna ne. Da kuma limamin ahlus sunna zai shige soja ya aske gemu, ana ganin shi sai ga mutum ya fara ja da baya, ce yanzu haka mutanen ne, ba zan janye asarar sallah ta a banza ba. Kun gane wannan da kyau? To ka yawo ka ne? Allah ya taimake mu. Malai cewa hadil alqab, kun ga waɗannan laƙabba a shar'iyya wanda sun tabbata shari'a ta karɓe su. Malai ce wa hadhihi alqab ash-sharifa, kun ga waɗannan laƙabba masu daraja, to khalifu ayyu laqabin, sun sha bamban da duk wani laƙabi, kana li ayyi firaq, li ayyi firqa, na kowace ƙungiya, kanat min wujuhin, ta kowane iri. Ita wannan sunaye na ahlus sunna to khalifu ayyu laqabin, kuji kun sa bayan mun ragargajo su laƙubba ko, to sun saba mu kowane laƙabi. Kana li ayyi firqatin kanat, wanda kowace ƙungiya take da shi, to wannan na ahlus sunna ba irin nasu ba ne, min wujuhin, ta fuskoki. Domin ka zo ka ce wannan laƙabin na ahlus sunna, to me bambanci shi da sauran laƙubban da kuka ce na yan bid'a ba kyau? Sai a ce maka bar ka ji dalilai. Ai harkan ba da hauma hauma da tsiwa ake yi ba, harkan na ilimi ne. Duk wanda ya faɗi magana sai a ce oho, zauna saurara, me kaza ya kaza, sai ga mutum ya fara zufa shi da kanshi. An fahimci wannan? Domin ka je ka ce ai ka, sai ce to ai kuma kun sa mu kanku suna ka, sai ka ce ba mu muka sa mu kanmu ba. Ka san lokacin da malam ya fara karantar da mu abin da ya shafi manhajin salafiya da waye-waye a garin nan sama da shekara 30 baya, a daidai wannan lokacin surutun da 'yan bida suka riƙa yi shine shi ma ya kafa ƙungiya ne ko ya kafa kaza ne ko sun kasa fahimtar waɗannan abubuwan duka. Kuma a lokacin shi kaɗai ne aiki ya mai yawa, ballantana a ce wasu su riƙe wani ɓangare, to sai zama abin da ya samu kawai yake yi. An gane? Kuma duk waɗannan abu maganganun, to amma insha Allahu a nan za mu ba da ansoshin waɗannan abubuwan baki ɗayansu. Allah ya taimake mu. To bambanci na farko da ya bambance laƙubban ahalus sunna da sauran laƙubba na shiririta, annaha ko nisabun, dangantawa ne, lam tanfasil walau lahadatin anil ummatil islamiyya. Lan tanfasil, wannan dangantawa ne da san bai taɓa rabuwa ba, walau lillahaza, koda da ƙiftawan ido, anil ummatil islamiyya, daga al'ummar musam lakabin bai raba su daga al'ummar musulunci ba. Amma in ka ce Tijjaniya, kaga an raba ka daga musulunci, an haɗa ka da wa? In ka ce Ƙadiriya, an raba ka da na annabi, an haɗa ka da nawa? Kun gano wannan da kyau ku? Kun gane bambancin? In ka ce kai ba khawarije ne, khawarijanci bai da alaka da me? Musulunci. In ka ce kai murji'i ne, in ka ce kai kadari ne, in ka ce bai da alaka sam. An gano wannan da kyau ku? To sai ma ce munzu takwiniha ala manhajin nubuwa, tun sanda aka samar da musuluncin, kuma haka wannan manhaji na ahlus sunna ya gudana a bisa manhajin wa? Annubuwa. An gane? Yanzu ka ce kana son ka ware tsakanin manhaj annubuwa, ka ware tsakanin manhaj as-salafi, ba za ka iya ba. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda tare suke, ba wani abin da ya raba su, ba za ka iya ba. Ba abin da za ka iya kawo ya raba su.
Shi yasa yanzu da za ka ɗauki manhajin da ake yi yanzu, kai ta tafiya kana haɗa shi da jama'a wanda suke kan wani manhajin, ana zuwa zamanin Annabi sajewa zai yi. Amma inda aka ɗauki Tijjaniya, kana tafiya ko Kaduna ba za ka isa ba, to za a fara samun matsala. Mun gano wannan da kyau ku? So tun daga masallatan kan hanya, in ɗariƙa ta je wani masallacin, za a ce ka fakin a nan, ta ƙara gaba. An gane wannan? To amma manhaji salafi, ko masallacin yan bida ka je, kana zuwa sai ce muna so, sai da ce a ba ku kama da shi ba, ku je ku yi wanka, sai a yi gaba. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Saboda sun fito dame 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 da dauɗan bida'a, in sun zo gurɓata wannan za su yi. Shi sa mala yake cewa annaha nisabun, wannan wani dangantawa ne, lam tanfasil an ummatil islamiyya, bata taɓa rabuwa daga al'umman musulunci ba, walau lahaza, koda da ƙiftawan ido, munzu takawini, hatin sanda aka samar da wannan suna da manhajin, ala manhajin nubuwa, bai saba da manhajin annabta ba. Kun gano wannan da kyau ko? Malice fahiya ta hawi jami'al muslimina, domin wannan yana tattaro dukkanin musulmi, ala tariqatar ra'iyyatil awwal, a bisa hanyar tawagan farko, wa man yuktada bihim fi talaqqil ilm, da kuma wanda suke koyi da su wajen koyon ilimi. Mun gano wannan? Ya za ka yi talaqqil ilm? Sai an karantar da kai a manhajin nan. Don ba kawai duk wanda ka gane ya ce zo in biya ma karatu kawai sai ka je ba. Ba a haka a manhajin salafiyanci, ba a haka, sam sam ba a haka. Da haka ne a lokutan baya 'yan Shi'a suka yi ma mutane kwanta-kwanta. Dabara ne shi'i. Waɗannan a'imma na Shi'a guda 11 da suke rintansu, ba ko ɗaya da yake ɗan Shi'a, ko ɗaya babu. An gano wannan? Bari in gaya muku yadda manhajin 'yan Shi'a yake. Shi sa wani lokaci in na ga mashirmanta suna yin wasu abubuwa ko, wallahi malam, sai in ce wai su ba san me suke ba ne. Daga baya ni kaina sai in ba kaina ansa, sai in ce ba su karatu ba ne. Kawai sai in hutar da kaina. Inda sun yi karatu ba za su yi ba. An gane? Shi'a yanda suke yi, za su kalli wani malami ne zaƙaƙuri wanda ya karɓu cikin mutane, suna nan suna farautan shi, ba abin da ya haɗa su da shi sanda yake raye, ba abin da ya haɗa su da shi. Yana mutuwa sai su fito su fara rintan malaminsu ne. Kun gano wannan da kyau ku? Don su yi amfani da wawaye da ƙauyawa a yadda da wane da ya karɓu malaminsu ne. Kun gano wannan da kyau ku? Sai su makale a bayan shi, sai su kira mutane zuwa ga muguwar aƙidansu. Wannan harka ne na Shi'anci. Misalin da ka kawo yana daga cikin wanda nake nufin kawowa. Yanzu 'yan Shi'a sai suka makale a bayan Shehu Dan Fodiyo, sai sun riƙa cewa su Fodiya. Shehu Dan Fodiyo ya yi bayanin akwai wani Ibrahim zai zo mai idan mage, wannan namu Ibrahim mai idan muzuru ne, ba mai idan mage ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Haka suka yi suma. Kaga Dan Fodiyo mai haɗa shi da Shi'a, amma an makale a bayan shi aka ce makarantun Islamiyya su ma Fodiya ne. Kamar 'yan Kadiriya, me haɗa Dan Fodiyo da su? Amma jin da suka makale a bayansu. 'Yan bid'an zamanin, me ya haɗa su da Malam Albani? A kusa ko a nesa, me ya haɗa su da shi? Kun gano wannan? Me ya haɗa Malam Jafar da su a kusa ko a nesa? Jama'a mun gane manhajin 'yan bid'a iri ɗaya yake. In ka samu manhaj Khawarij, manhaj Rafidi, manhaj Mu'tazili da waɗannan manahij al-mubtadi'a, duk iri ɗaya suke tafiya, ba su da alaƙa da abu. Sai su makale a bayan shi don su cimma wata muguwar manufa da suke assasawa. Jama'a kuna gane wannan? Wannan bayanin yana da buƙatan a tsaya a gaya mutane ake talaqqil ilm a wajen wa. Yasa Ibnu Mubarak yake cewa ka sani wannan ilimi addini ne, ka duba ga a wajen wa zaka koye shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.